Farko dai, kamar yadda wata kun karanta, tun da na shiga jami'a ta Ahmadu Bello 1977, na shiga da burin karatun lauya. A lokacin ba samu dama ba. Daga baya bayan na economics, na je Sudan, na yi karatu a shari'a da Islamic studies, kuma na yi PhD a shari'a, amma ina da sha'awar daina karatun lawyer common law, saboda wannan dama ce na samu. Na faɗa cewa shekaru ko mukami bai kamata su zama wani abin da zai hana mutum neman ilimi ba, kuma duk sanda aka samu damar ƙara ilimi shi ya kamata su a yi. Wannan shi ne babban abin da ya sa na gode wannan jami'a da ta bani dama na zo da wannan karatu.
Amma baka sha'awa ka zaɓi ka karanci lauya?
So dukkanin tsarin ƙasa ga baki ɗaya da tsarin al'umma baya yiwuwa sai da shari'a. Idan babu doka, babu oda, duk masu ƙarfi za su su ga dama, marasa ƙarfi ba su da haƙƙi, babu inda za su je su bi haƙƙinsu. Kasuwanci da mu'amala ba za ta yi ba, harkar aure ba za ta zauna ba. Wato ga baki ɗaya rayuwar ta dogara kan doka. Ko mota ka tuka, akwai doka da take gaya maka yadda za ka tuka mota, yadda za ka wani sai babu za ka kashe mutane. Sai aka fahimtar doka yana cikin abubuwan da suke da mafi muhimmanci a rayuwar kowane mutum ne. Wannan yana cikin dalilin da yasa nake son karatun.
Kamar mai martaba sarki, me kake so ka nuna a matsayinka na sarki mai daraja ta ɗaya, kuma sarauta ta Kano, babbar sarauta a arewacin Najeriya ba amma Najeriya gaba ɗaya, amma ka zaɓi ka zo ka zauna a cikin aji, me kake so ka nuna?
A na farko dai ban zo da na zo don na koya, amma kuma a cikin abin da mutum ya aikata akwai darasi da mutane za su ɗauka, kowa kuma da abin da zai fahimta. Babban abin da nake gani mutane za su fahimta nan shine cewar wato girman ka ko shekarunka ko mukaminka bai hana ka ka zo ka zauna ka nemi karatu ba. Wannan matakin a jami'a na level 200 sanda na fara yin sa yau shekara 40 da wajen bakwai da na yi a ABU 1978. Na biyu kuma, wato Maulana Shehu Ibrahim yana cewa akwai baki guda uku, idan suka zo guri ba sa fita. Ya ce ciwo idan ya zo wajen tsoho, aka ce tsoho ya fara rashin lafiya, shikenan ya kullum a cikin rashin lafiya yake. Ya ce talauci in ya haɗu da mai kasala, wanda ba zai iya nema ba. Ya ce kuma jahilci ya haɗu da girman kai, duk mutumin da yake ganin ya fi ƙarfin ya je nemi ilimi ba zai yi shi ba. Saka jahilci baya tafiya sai mutum ya saukar da kansa ya je ya nemi ilimi. Mutum ya yarda cewa bai sani ba kuma ya je ya koya, to sai maganin jahilci. Amma in dai jahilci kuma da girman kai, to jahilci baya tafiya.
Martaba sarki, ta wace hanya kake ganin wannan ilimi zai taimaka musamman a harkar tafiyar da masarauta, kasancewar an samu digiri a fannoni daban-daban?
Eh, to na farko dai ko aikin da muke yi a gidanmu kullum ai mutane suna zuwa, kullum ana kawo mana shari'a. Duk da dai cewa karatun shari'a musulunci, shi kansa karatun wannan shari'a da kuma wannan zai taimaka wani harkar fili da sauransu. Kuma shi ilimi a koyaushe baya faɗuwa a ƙasa. Kowane irin ilimi ne, idan mutum ya yi shi zai ga ya zo yana da rana, yana da amfani. Ina tunawa sanda na je Sudan ne karatun shari'a, mutane suka ba shi alaƙa da harkar banki, amma da na zo Central Bank ana so a yi Islamic banking, a lokacin karatun ya min amfani. Na san ya menene Islamic banking, na san menene fikirin mu'amala, na san yadda za a tsara Islamic banking, amma ban karanta dan niyyar na je Central Bank ne ba, ban ma san zan je Central Bank kusa da karatu. Amma sai Allah ya sa na wani waje ya zama a lokacin ilimin ya amfani. Kafin ni ba gwamnan da ya fahimta a ce Islamic banking ba ma fahimce shi ba, amma saboda wannan karatun na samu ba san inda mutum zai amfani da
Allah taimaki sarki, a baya bayan nan ka kammala digiri na uku a Birtaniya, kuma sai gashi ba ɗau lokaci gashi ka sake dawowa aji, kuma digiri da kake so ka karanta akan harkar lauya. Kamar wasu na cewa da ka je Birtaniya ka yi wannan karatu, ganin matsayinka da sauransu haka, me yasa ka zaɓi nan?
Ai Birtaniya ma da naje, ai hutu aka bani, hutun karatu aka bani, hutu aka bani daga wajen aiki, daga sarauta. Kuma na nan na farko dai ina sarauta ta Kano, ba ake sarauta ba, don ko zaman fada ba wanda aka aje. In na zo makaranta da safe ko na karatu da safe, da yamma ina zaman fada, Talata, Laraba, Alhamis. Saboda haka aiki da na farko tukuna ba zan tafi. Kuma jami'o'inmu ba abin da ya same su, malaman suna nan, curriculum ɗin ɗaya ne. Kuma kana so ka koyi shari'a ko law, ya kamata ka sai ka yi law a Nigeria. In ka je Birtaniya, za ka je ka yi shari'a Birtaniya, nan kuma kana harka da Nigeria. Saka wannan shi ne ke muhimmanci.
Allah taimaki sarki, daga
Jami'a ta jihar mu ce, ya kamata mu ba ta goyon baya.
Allah taimaki sarki, daga ƙarshe wani ƙwarin gwiwa za a ba wa ɗalibai domin sakewa tare da karatu a wannan aji da mai martaba sarki?
Ai a rayuwarsu gabaki da yana fata su san cewa ba abin da ya kai ilimi muhimmanci. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa neman ilimin nan daga koyi da malamai suke cewa daga haihuwa ne har zuwa kabari. Mutum baya taɓa girma da neman ilimi. Ina fatan za su ɗaukan wannan darasi, su ɗaukan ilimi har ƙarshen rayuwarsu.
To mai martaba, zuwa makaranta kamar irin wannan digiri na farko abu ne da yake buƙatar lokaci. Haka shi ma harkar sarauta ta mulkin ka abu ne mai buƙatar lokaci. Ya za ka tabbatar cewa kowanne bai shafi kowanne ba?
Abin da shafi komai, inda kana dubawa za ka ga Talata, Laraba ɗin nan da la'asar na zauna a fada. Duk abin da ake a sarauta ba abin da ba ba. Abin da ake da safe ne ake da yamma. Muna da awa 24 a rana. Mutane da yawa suna ɓata lokacinsu. Lokacin da za ka ɗauka kana magana a waya a rana, sai kai awa 3, 4 kan waya wanda baka san ka ɓata lokacin ka ba.
Da ƙarshe, mene da saƙon mai martaba ga al'umma?
Shi ne kowa ya nemi ilimi, kuma Allah ya sa ilimi ya amfani.
Muna.